Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau zan kawo mana wata hanya ce wacce mutum zai gyara matsalarsa ta BVN ba tare da ya je banki ba. Wannan hanya hanya ce ta tura saƙo zuwa email da dukkanin buƙatunka ta cikin email ɗin da kuma dukkanin abubuwan da ake buƙata kamar National ID card ko kuma voters card, sai kuma affidavit wanda ake yinsa a kotu. Yawancin mutane suna fuskantar matsala ta wurin buɗe akawun, musamman idan aka samu matsalar date of birth ɗinsu ko kuma shi suna. National ID card zai zo da suna uku, shi kuma voters card ko kuma national zai zo da suna guda biyu. To ta wannan ba su da damar da za su buɗe akawun, dole sai sun gyara matsala guda ɗaya. Ko kuma matsala ta lambar waya, wato kamar layinsu ya faɗi, suna so za su canza lambar waya daga tsohuwa zuwa sabuwar lambar su. Insha Allahu a wannan bidiyon zan kawo mana hanyar da za mu gyara wannan matsalar. Sannan ga sabbin shigowa wannan channel, kada ku manta da alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Za ka shigo cikin wayarka, ka nemo inda email yake, sai ka shiga. Bayan ka shigo cikin email, ga wani guri nan da aka rubuta compose, sai ka shige shi. Zai buɗe ma kamar haka. Wani guri nan da aka rubuta, to anan ne shine inda zaka ɗauko email ɗin nasu ka saka. Zan ajiye mana shi a description na wannan bidiyo. Sai kuma subject, wato abin da kake so za amma mu yanzu muna so za mu canja wato number wayan mu ne. Sai kuma compose, wanda anan ne za ka yi cikakken bayani dangane da abin da kake so za a yi maka da kuma dukkanin information ɗinka za ka shigar da shi a nan. Gashi nan muna shigarwa kamar haka. Yauwa, bayan ka gama ne sai ka sauko ƙasa. Yauwa, sai ka rubuta "Here is my detail." Yauwa, a nan ne za ka fara bayani. Gashi nan za ka sa BVN ɗinka, sai ka saka ta, gashi nan 22. Sai ka dawo ƙasa, sai ka rubuta BVN enrollment, wato inda ka yi BVN ɗin naka kenan. Gashi nan za mu shigar da namu. Yauwa, sai nan kuma first name ɗinka, suna kenan. Sai ka sauko ƙasa again, sai ka rubuta last name, sunanka na biyu. Idan kuma kana da middle name, za ka iya rubuta a ƙasansa. Sai date of birth ɗinka, gashi nan. Yawwa, sai old phone number ɗinka, wato tsohuwar number wayanka, sai ka saka ta. Sai ka sako ƙasa, sai ka sa new phone number, wato sai ka ɗauko saboda kake so a canza maka. Yanzu saura affidavit ɗinmu da kuma national ID card ɗinmu, za mu yi attaching ɗinsu da wannan rubutun. Yawwa, attach file. Yawwa, a nan za ka ga dukkanin file ɗin da ka yi saving ɗinka, gashi nan za ka gansu a nan, sai ka ɗauko su. Gashi nan zai buɗe. A nan za ka ga naka sun fito, sai ka ɗauko su, sai ka yi clicking ka zaɓa, sai ka yi binding ɗinsu. Za ka ga sun fito a ƙasar rubutun da muka yi. In ka ɗauko su, za ka ga sun fito a ƙasar rubutun da muka yi. Bayan mun ka gama ka ɗauko su, sai ka ga wani guri da aka rubuta send, kana danna shi directly zai tafi. Shi kenan zai tafi. Yana tafiya, insha Allah nan da 24 hours matsalar ka ta hau, za su gyara maka wannan matsala, muddin ba a samu matsala daga cikin abubuwan da ka tura ba. Mun gode, mun gode, mu kasance a bidiyo na gaba.